Saboda shi Allah mawadaci ne. Shine abin da Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi marigayi yake faɗa a littafin Al-Qawl Sadid da ya rubuta akan Maqasid Tauhid, yana shafin 31. Yace fa alayka ya akhi, ya kai dan uwa, idan ma kana cikin Ahlus sunna, wajibi ne an taltaji'a ila Allah, ka riƙa neman mafaka wajen Allah, ka riƙa tona ayyukanka kana gyara su, domin kar a tashi a lahira ka ɗauka ayyukanka karɓaɓɓu ne, alhali ka riga ka bata su daga duniya ba kamar sani ba. Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kar ku yadda ku sanya ma Allah ababen wato kishiya. Idan aka ce al'andad huwa shirk, al'andad huwa shirk, wanda Abdullah bin Abbas ya fassara ayat suratul Baqara, farkon suratul Baqara, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Alhali kuna sane ku sanya ma Allah abokin tarayya, kar ku yadda. Da zaka ga ƙoƙari da duk muke yi muna yi don a yaba mana. Yabon nan shi kansa yana kai mutum ga shirka. Subhanallah. Allah ka tsare mu. Wanda Allah ya faɗa a ƙarshen sura yana cewa qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. In dai kana fatan ka samu rabo a lahira, kar ka yadda a same ka aikinka ya saba ma sunnar Manzon Allah, ko kuwa aikin gashi ya dace da sunna amma zuciyar babu ikhlasi, to duk aikin banza ne. Kuma wannan ba mu ɗaya ba, shi ne abin da mai littafin Addinu Khalis yake faɗa, yana cewa abin da zai baka tsoro da shi kansa manzon Allah, Allah ya fara fa'alan da wa ake magana? Da Annabi Muhammad. A suratu Muhammad, sunan surar ma suratu Muhammad, aya ta 19, Allah ya ce ma annabi fa'alam, ka sani, kai Muhammad ka sani, Allah ilaha illallah, sannan ne wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafaran zunubinka, saboda girman tauhidi, saboda girman tauhidi. A suratul Zumar aya ta 65 ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka.
La ilaha.
Mun yi wahayi gare ka, haka ma annabawan da suka zo kafin kai. Allah yake gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi da za ka yi shirka da aikinka ya ɓaci, wala takunanna min al-khasirin, kuma la shakka da ka tabbata cikin masu hasara. Shi ne ce fa in kana hadha fi haqqi sayyidil rusul, wannan ba maganar an yi ta ne ga wanda yake shugaban manzannin Allah, ana magana ne da annabi Muhammad, shi ne cikon annabawa. Fa ma zannuka bi ghairihi minan nas.
Allahu akbar.
Me zaton ka ga wani? Allah ya ce ma annabi, kul ka yadda kai shirka, in kai shirka a lahira baka da, kana cikin masu hasara. Annabi Ibrahim alaihi salam ya riga ya sani, kamar yadda Allah ya faɗa, wa ila allazina min qablika, a suratu Ibrahim aya ta 35, wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan, sai ce ne wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Allah ka nisantar da ni da ƴaƴana kada mu bauta ma gunki, kada mu yi shirka har zuwa mutuwar mu. Allah ka tsarkake mana zukata, ka gafarta mana laifukan mu, Allah ka sa mu cika da imani, ka sa mu cikin mabiyan annabi sallallahu alaihi wasallam na gaskiya.
Amin.
Masu cin ribar ayyukansu a duniya da lahira.
Amin.